Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na huɗu. Rumana ta saki hannunta, sai ta buɗe jaka hannunta, kuɗaɗe masu yawa ta ciro ta miƙa wa Umaima. Ita kuma ta buɗe ido. Ni menene? Ki riƙe wannan, duk matsalar ki dan Allah ki neme ni. Zan baki ko namba ta, amma ki ba wannan harka. Da za ki je mana masa magana mu taɓa haƙƙi. Ta girgiza kai. A'a, mun yawa Rumana. Za ta tambaye ta yadda suka kwashe da tafiyar. Dan Hajji ta faɗa mata Rumana ce waje zo nema, amma sai suka tsinkaye murya sai yana yi wa Hajji sallama. Ita kuma tana ta zuba godiya. Ta ce bari ta shiga da turo Rumana. Ta ɗaga labule tana, ina Rumana? Maza fito ku tafi. Ashe ba kuɗin banza na bayar da Jummai agent ba. Gashi ina fanshewa da alheri. Sai kuma ta zuba ma Rumana ido da ta tuɓe kayanta tana kurɓa kunu a hankali. Anya Rumana, wannan jiki ba ciki kika samu ba? Umai ma ta fito da ido, ciki da Hajja. Wani irin ciki kike kira mata ba aure? Ta kama baki. To shine mai dan ba aure. Ke bi ga inda take wani narai narai ko ina ta cika ta yi bulbul ba? Kan ta faru? Mata nawa suka yi wa ƙasar nan ba auren? Ballantana wannan ta haihu da shi, ai mun yi ban kwana da talauci. Dukansu ba su samu ta ce mata ba. Rumana ta ajiye kunun da ke hannunta. Maganganun Hajja sun jefa ta cikin wani yanayi. Ita kama Hajja ko a jikinta, wucewa ta ta ɗauko wata tsohuwar jakarta. Ta ciro ta ƙaramar kwalba ta turare, sai ta miƙa wa Rumana. Rumana ta duba kwalbar, amma ba ta miƙa hannu ta karɓa ba. Ta mece ce? An gwada yake gani. Da kin san muhimmancin ta da baki tsaya tambaya ba. Wannan da yake gani turare ne na mallaka na gaske. A zamanin mu ban san iyakan mazan da na juya kamar tanda a waina sanadin wannan turaren ba. Ki ma dan na ga mutumin nan ya kai ya kawo shi ya saka na baki. Amma duk ƴan matan ɗaki nawa na taɓa bama. Ki shafa amma da kiyayin haɗuwa ku, ba shi ba kallon kowace mace. Dan sai inda kika ce ya zauna zai zauna. Da kai ce ya ƙara ƙule Rumana, Ummi ma ta dinga zunguranta alamar ta amsa, ta sa hannu ta amsa. To sai ki tashi ku tafi. Ya ce na baki haƙuri. Allah na tuwo ma wanda iya shege wani haƙuri ma za a baki. Mutumin da ya saka ki a cikin wannan daular. Tashi ki gani. Rumana ta miƙe tana faɗin ita sai ta yi wanka. Ta fita ta ba Hajji na mita ta babban mutum yana jiranta. Sai da ta yi wankan, kayan ta kala biyu da ta ɗauko ta sanya ɗaya ta mayar da waɗancan jaka. Ta rufe jikinta suka fita da Umaima. Hajji da take ta fama da ciwon ƙafa don ita ce ta tsayar mata da duk al'amuran neman kuɗi. Sai dai yaran ta su nemo, da rigima wai sai ta yi wa Rumana rakiya. Tana tafi sun yi mata nisa, amma tana ta mata faɗan tabi mutumin nan. Rumana kuma Umaima take ba labarin tun tafiyar ta har zuwa yau. Ta ƙara mata nasiha ta dage da addu'a. Shi ma idan ta je masallaci ta dinga yi mishi addu'a, Allah ya yi mishi neman matan. A cikin mota suka same shi yana baya, sai wanda ke mazaunin direba. Rumana ta shiga, Hajji na ƙara godiya. Umaima ta ɗaga mata hannu. Sai dai ko da suka tafi, ta ce sai sun biya masallacin Makka ta yi sallah. Agogo ya duba sai bai ce mata komai ba. Ya ba direban umarni. Har shi sai da yi sallar suka kama hanyar zuwa airport, suka shiga jirgi, da yasa ba ɓata lokaci suka isa Madina. Nan ma direba na jiran su, ya kwashe su ya kai su gida. Ma'aikatan gidan sai barka da dawowa suke mata. Ta je ta taɓa ƙofar ta ji a rufe. A sai ta ce mata boss ya ba da umarnin kwashe kayanta, an mayar mata sama. Ta zo ta yi mata rakiya. Ta ce a'a. Tsayuwa suka yi ta yi a sayan na rarrashinta. Ƙarshe da ta ga ba sarki sai Allah. Don kuci bai shigo bai juya wanda za ta yi wasiyar. Ta ba a sai suka haura sama. Ta samu Lari da Uwala da Fatsima da za ta zauna da su. Suna aikinta. Ɗakin da aka yi ta yi ya fi nata na ƙasan tsaruwa. Ta ci abinci ta yi bacci. Bai shigo ba sai yamma. Bata kula shi ba duk yadda ya so. Ta ce dai me yasa ya kawo ta nan? Shi ya ce saboda rikicin da take mishi. Baya so ma'aikatansa na ji, shi yasa ya rubuta da ƙasa. Ita kuma ta ce ya rubuta da can ne don ya samu damar fita ba ta sani ba. Ta rage shiga harkar shi, ta fi mayar da hankali kan karatunta da zuwa masallaci. Da safe zai shigo ya duba ta idan zai fita aiki. Idan ya dawo sai dare yake hawowa saman su zauna a falo su yi hira. Dan ta ce ba ta son shigan mata ɗaki da yake. Ba wata rigima a tsakaninsu. Wani dare ya horo suna hira, aka kira shi a waya. Tana ta kallon shi, sai wani matashi mai kamar shekarunsa ta gani ya shigo. Kallon ƙurallen da yake mata ya saka ta tashi ta tafi kicin. Lare da Uwale suna ciki, dan farfesun bindin sa take wa Bilal da kanta. Da ya ce shi bai sa ta ba, ta bari kar ta ƙone. Ta ce sai ta yi. Ta wuce da buɗe tukunyar ya kusa yi, ta mai ta rufe. Suna ta tsayuwa shiru, dan suwan zuwar ta auren ta sa sun yi shiru daga zancen da suke, sai sa ta kallon ta suke. Minti 10 ta ƙara sai ta juye ta haɗa komai, ta ɗauka ta fita. Didi baƙon na ci cikin harshen Nasara. Wannan ce ta riƙe ka mutumina. Ban ga laifinka ba. Amma dai ka daure yau kaɗai mu fita, ba sai ɗin Amira ake yi. Ba zan ji daɗi ba idan ka ƙi zuwa.
Zan ɗauka wulaƙanta na kai na zo har gida ka ƙi zuwa. Sauri dai kafin Bilal ya yi magana, ta shiga ta janyo ɗan stool ta ɗora tire, sai ta juya ta yi ɗakinta. Gado ta faɗa, ta yi da ciki tana kokowa da zuciyarta ta bar kishin Bilal. Tana jin turo ƙofa ta san shi ne, bata ɗago ba ya kira sunanta. Yana faɗin ta tashi su je ta bashi abin da ta dafa mishi. Bata tashi ba har ya gaji ya juya, tana nan yanda take. Ya dawo ya ce ya cinye, ta zo ta kwashe kwanukan. Ta miƙe ta bayan shi. Abokin ya bi ta da kallon da ba ta so, ta kwashe kwanukan ta fito. Za ta koma ɗaki Bilal ya ce, abokinsa na son magana da ita. Ta dawo ta zauna. Roƙon ta abokinsa zai raka shi unguwa. Duk da ta ji fati aka shirya na ba zai ɗin wata can, ta kasa yi ma abokin siwa. Ta ce Allah ya tsare. Ya ciro kuɗi masu yawa ya yi mata kyautar su. Ta tashi ta wuce ɗaki. Bilal ya ƙara shigowa ta dube shi bata ce komai ba. Ya ce ke kika amince idan na dawo ba za mu yi rigima ba? Ta kawar da kai. Yi ta maimaita mata ta amince sai da ta ce ta yadda ya faɗa. Uwalat Lare da ke goge kicin da wanke abin da aka yi amfani da su. Jin abokin ita yake tambaya idan ta amince a tafi da Bilal, suka shiga gulma. Lare ta ce, "So an yi matsayi. Ita ke iko da mutum mai arziki kamar wannan." Uwala ta yi wata dariya ta takaici tana taɓe baki. To abin da take bashi dole ta yi matsayi. Aikin banza an gama ƙaryar kamun kai, gashi nan ana zaman dadaro. A sai da ta kawo kai da jiddizintukan nasu, ta dubi Uwale. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku yanzu ku shaida aka ce ku bayar yarinyar nan tana kama kanta daga abin da kuke jifanta da shi ba za ku shaide ta ba? Akan irin ku komai ke faruwa a gidan nan amma kun take saboda wata manufa ta ku. Kuna jifanta da abu mafi muni. Kun taɓa ganin sun kwana tare? Ko yana shiga ɗakin ta ya daɗe wadda za ku dasa musu zargi. Duka suka yi tsit, ta ja mummunan tsaki ta juya tana faɗin. Komai mutum zai iya ji tsoron haɗuwar shi da Allah. Duk inda Rumana ta zo yake ce tunanin inda Bilal yake da abin da yake yi, abin ya faskara. Sai zirga-zirga take yi, karatun da take ta kasa fahimtar komai. Ta tsaya a jikin windo, sai ta dawo ta zauna a gado. Har Allah ya gaji shi ta kwanta lamu ba dan ta yi bacci ba. Sai gefen asuba ta hango shigowar motar da suka fita cikin ta. An ajiye shi an fita da motar, ta saki ajiyar zuciya. Sai ta taka ta bar ɗakin. Ƙasa ta sauka daidai inda zai shigo ta nan ta tsaya. Sai da ganta suka haɗa ido, ta taka da gudu ta koma saman ta rufe ɗakinta. Sai da ta yi sallah asuba ta samu bacci, da zai fita ya leƙo ta. Cikin bacci sosai ta taso ta buɗe ƙofar da ya ishe ta da bugu. Tana buɗewa ta koma ta kwanta. Dole ya raba da ita ya fita. Da yamma da ya dawo ya same ta ta shirya cikin kwalliya, bata ce mishi komai ba. Dama shi fargabar shi ihun da za ta yi mishi. To bata yi ba, illa fushi. Haka kwana biyu. Ranar ta kama Juma'a ta shirya tsab dan zuwa masallaci. Tana fara sauka ya hau ya tare ta. Ta yi nufin ta ratse shi ta wuce, ya tare hanya. A hankali ya faɗa mata kar ta fita yau. Ta koma. Da mamaki ta dube shi ta ce, saboda me? Ya ce mahaifinsa ya zo daga Najeriya zai ga likitan zuciya. Baya so ya ganta. Ta galla mai harara ta ce, kai ya gani gani dodo ko? Ya ce ba haka ba ne, baya son ya san yana ajiye ta a gidansa, hakan zai shafi magana aurensa idan sun koma gida. Ta gamsu da abin da ya ce mata, sai ta koma. Tun daga ranar bata ƙara sauka ba, mahaifin nasa ma bata gan shi ba har yayi sati ɗayan shi ya tafi. Ta dai hango bayansa sau ɗaya. Bayan tafiyar mahaifin nasa ashe an gudu ba a tsira ba. Hantsin wata Asabar da ba zuwa aiki Bilal yake ba, Rumana ta hana kanta sakat. Fatsima ta yi mata ƙunshi tun jiya ja da ratsin baki. Hannunta da kafarta sun yi kyau ba kaɗan ba. Da za ta yi wanka ma sai da ta gayyato Fatsima. Ta wanke mata gashi ta gyara mata. Sai ta faɗa ruwa ta yi wanka mai kyau, ta fito ta zauna. Fatsima ta yi mata light makeup, ta sanya wata riga ja da wando. Hannun riga a maimakon hannu igiyoyi ne. Ta rufe kanta da mayafin kayan. Ta ƙara fesa turare, ta sanya takalmi. Tunda ta fara sakowa ya kai idansa a kanta, har ta ƙarasa sakowa. Tana sana take zama, kishin ta wuce ta ɗauko lemunta ta ce abarba da ta yi masa da kanta. Ta sanya a firij don yayi sanyi, ta ɗauko kwaf ta shirya a ƙaramin tire, ta fito gaban shi ta ajiye, ta tsiyaya ta miƙa masa, sannan ta samu wuri tana fuskantar shi, ta zauna ta ɗora ƙafa ta ɗaya kan ɗaya. Yana kurɓa yana kallon ta maimakon karatun da yake, ita kuma so take ta ɗauke hankalinsa kai ya ce zai fita. Suna aiki da mai hidimta masa ya iso da sauri, ya tsaya a daidai kunnen sa ya masa raɗa. Sai ta ga yayi saurin kallonta, shi kuma ya juya da sauri. Ya tashi daga inda yake, ya ce ta zo su je sama, ta yi masa wani kallo ta ce, saboda me? Ya ce kawai. Ta ce to ba za ta ba. Yin juyin duniya ta ƙi, yana nufo da ta san ɗaukar ta zai yi. Sai ta fara ja da baya. Bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum, ta waiwaya da sauri. Sai wata mata ta gani babban mata ce. Duk da take lulluɓe da jalbab ta buɗe fuskarta. Kyakkyawa ce mai kama da Bilal. Ta ɗan ja baya sai ta mata barka da zuwa cikin harshen Larabci.
Kallon Rumana kawai take yi sannan ta dubi Bilal da ya saranda. Takawa ta wuce ciki, Bilal ya bi ta a baya. Rumana ta ja kafafun da ta koma sama, tunani falaranta. Wace ce wannan mai kama da Bilal ko mahaifiyarsa ce? Ta tambayi kanta ya fara ƙirga. Ɗakin da ta shiga ta kwanta, har ta ji motsi ana taɓa ƙofar ta, ta bayar da umarnin shigowa. Mata ce ta shigo da sallama, Rumana ta tashi zaune. Sai ta amsa ta zauna a kujerar da ke cikin ɗakin. Zaman me kike yi a nan? Ta tambayi Rumana. Sai ta ji duk ta daburce da tambayar. Da duk da larabcin matan nan na da bambanci da wanda suke yi a nan. Ta gane tambayar sarai. Ta ɗi yawo. Za ta yi magana ta ƙara jefo mata wata tambayar. Hawaye ta ji sun taho mata, ta fara share ido. Bilal ya shigo ɗakin, ta waiwaya kansa tana sassaga mishi masifa. Ta kira shi ne? Ya juya ya fice ba shiri. Idan abin da ya faɗa min gaskiya ne auren ki zai yi, zaman ku ba zai yi har lokacin da ya faɗi ba. Za ki bi ni zuwa gidana, ni zan riƙe mishi ke. Haka koma gida ku yi aure tsaftatacce. Rumana ta dube ta, tabbaci ta samu na abin da ta faɗi a fuskarta. Ai ban san ki ba, Rumana ta faɗi cikin rauni. Wayar ta zaro ta kira, sai ga Bilal ya shigo. Da alama dama yana kusa. Ta niɗe hannayenta a ƙirji ta ce, sai ka faɗa mata ko ni wace ce. Ya dubi Rumana. Yayin momina ce. Momina ta rasu, yanzu ita ce momina. Rumana ta ƙara dubanta, sai ta miƙe tana faɗin, na amince zan bi ki. Ta fara tattara kayanta, ya ce ta bari za a kawo mata. Matar ta ce ta biyo ta, suka sauka ƙasa inda ta ajiye motarta. A baya suka zauna har sai da aka kawo kayan Rumana, aka shirya a boot. Bilal dai na tsaye yana shafa suma kansa har motar ta tashi. Rumana hawaye take sharewa, wani abu take ji na rabuwa da Bilal, amma kuma tana son auren shi, tana son yin aure tsaftatacce. Kuma ya sami ta ƴan uwan mahaifinta su ne sila. Ta zama mara galihu mara gata. Ta share hawayenta saboda taɓa da matar ta yi mata. Ta ce ko ba ta son banta ne take kuka? Ta ce a'a. Wani gida a cikin birnin Madina suka je, sai da suka yi kwana 2 sannan suka yi shirin tafiya Qatar. Ashe a can take da zama. Har suka tafi kuma Bilal bai zo ba, sai dai waya da yake kiranta. Gidan mama madaidaicin gida ne mai ɗauke da shukoki, ya burge Rumana. Ta ji daɗin zaman shi, kuma mata tana da ibada, daga ita sai mijinta. Idan sun yi da Bilal ta masa ƙorafi, ta tafi ya sake yadda yake so, shi ya saka ko zuwa ya ƙi. Murmushi yake mata ya ce yana nan zuwa, Mummy ce ta hana shi zuwa. Suna fita da Mumin lokaci-lokaci, ta ga 'yan uwan mahaifiyarsa masu yawa. Ta kira Ummi ma ta faɗa mata halin da take ciki. Ta ce hakan ya fi. Aisha ma haka ta ce. Hajji ce dai da ta kira ta ta faɗa, ina ta tafi ta bar shi. Sauraron ta dai bata ce mata komai ba har ta ƙare dan kanta. Watan da guda Bilal ya zo, ta yi murna iya murna, har ya yi mamakin yadda take tarawar jiki. Sai dai ya yi duk dabararsa su fita da Rumana, Mummy ta ƙi. Kwana 2 ya koma, daga nan ta fara samun ziyarar shi duk ƙarshen wata. Rayuwar Rumana ta ci gaba da gudana tare da Momi kamar yadda ta ji Bilal na kiranta, ita ma sai take ce mata haka. Duk da daɗin zaman da take ji da ita, ta ƙosa ƙwarai wa'adin zaman Bilal a ƙasar ya cika. Dan zulmin da take ciki da ranta na zaman sharholiyar da Bilal zai yi a Madina. Ta yi aikin hajji da lokacin ya zo, ita da Momi. A aikin hajjin ta haɗu da Umaima, ita ke bata labarin suna tare da Sularai. Dan Bilal ya sallame su tun tafiyarta. Ta ci gaba da karatunta na boko da Islamiyya. Kwanci ta sha asarar mai rai, har ya zama watanni 2 suka rage lokacin ya cika. Bilal ya aika har gida a faɗa wa Hajjara lokacin tafiyar shi. Zai tafi da Ruma saboda zai aure ta. Yana so su koma har ita da 'yan matanta. Ta aiko da amsa ita kan ba za ta koma Najeriya ba. Gefe da kuma ta kira Ruma da tana ta mata huɗu ba kar ta sake ta bi shi. Da wurinta su ci gaba da neman kuɗi. Ruma na ta binta da to. Sati 2 da yin haka Umaima ta kira Ruma na hankali a tashi, ta ce askar sun damƙe Hajji da Ladiyo, ita ma da kyar ta sha. Ruma ta ce ta tattara ina ta ina ta taho Madina, idan kamin yayi sauƙi su koma Najeriya tare. Sai dai bayan 'yan kwana biyu duk da ta kai ga neman Umaima a waya, ta kasa samunta. Hankalinta ya tashi da tuna ko an kama Umaima ne, sai wani bakin ciki ya rufto mata. Ta tambayi Mumi izinin ta je maka ta gano halin da ake ciki, ta hana ta. Ta ce ta tura Bilal ya gano mata. Shi ɗin ta tura aka bincika, mutanen unguwar sun tashi sakamakon kamun askar, an kama wasu, wasu sun gudu. Dole Rumana ta dangana. Sati 3 ya riƙe su bar ƙasar, sun kammala duk wasu shirye-shirye. Ba ta yi wata zaraba mai yawa ba, duk da uban kuɗaɗen da ya bata. Ta bari sai ta koma ta ga me ya kamata ta yi. Mutanen ta kagara ta koma ta gani, Sa'adatu ce yayarta, sai ƙanwarta Kairiya. Sai gwagwaninta guda biyu da suke uba ɗaya da babanta, Gwaggo Gaje da Gwaggo Jamila. Ta ƙudurce ta koma kowa za ta yi masa tsaraba gwargwadon buƙatarsa. Sun samu bakuncin Bilal a wannan rana. Tana ɗaki da daddare tana ƙara haɗa kayanta da ya saura. Ya kira ta a waya ya ce yana falon Mumi.
Dan ba ta bari ya shiga ɗakin Ruma. Ta bi gyaran ta fita. Yana zaune a kujera ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya kira sunanta ta dube shi. Ya ce sati 3 ya rage mu koma gida. Da mun koma kuma ba daɗewa za a yi ba, za a yi auren mu. Ki bani kanki mana ko na yau kaɗai. Gaba ɗaya yau ina jin wani al'amari game da ke. Ina jin tsoron kan na rasa ki. Ta yi ɗan murmushi. Kana da gaggawa uncle. Idan ka ƙara haƙuri kwana nawa ya rage na zama taka gaba ɗaya? Ya ce yanzu ma ke tawa ce. Ki daure ki bani dama, ni ne fa mijin. Ta ƙara yin murmushi. Ku me yasa ba za ka haƙura mu aure tsaftace ba sai mun gauraya shi da daudar zina ba? Ya lashe labbansa. Yanzu dai bani da wannan alfarmar? Ta girgiza kai. Kana da alfarma a wurina, amma ban da wannan. Idan kai haƙuri ai ni taka ce, za ka yi yanda kake so, amma sai mun yi aure. Ya jinjina kai, shi kenan. Amma ina son jin tarihin ki da inda kika fito. Ta ce ba damuwa. Ina zuwa, dan labarin na da buƙatar zama. Ya miƙe ya fice ta bi shi da kallo, kafin ta ɗauki mayafin jan rigar da ke jikinta ta yane jikinta, sai ta nufi kicin. Tun yamma ta haɗa mishi lemo na kwakwa da abarba, ta zuba madara. Tana so dama sai dare ta bashi. Ta ciro a fridge ta haɗa da kwaf da tire. Sai ta ɗauka. Wani ɗan falo na momi ta same shi. Gaban shi ta ajiye ta tsiyaya masa. Sai ta koma ta rage ƙarar TV ta wata tasha ta Larabawa da suke ta waƙe-waƙensu. Ta dawo. Maimakon saman kujera ƙasa ta zauna daidai ƙafafunsa. Ina jinki, ya faɗa yana kai ɗin baki. Sunana Rumana Usman Alƙali. Mahaifina haifaffen unguwar Alƙali ne na jihar Katsina. Gidan mahaifinsa na nan a cikin unguwar. ‘Yan uwan mahaifina duk suna zaune a cikin gidan tare da mahaifiyarsu. Mahaifina da Allah ya ma'arziki shine fara fita ya gina gida ya auro mahaifiyata Mama Hadiza daga ƙasar Chadi inda ya je kasuwancinsa. Ta fara haihuwa Anti Sa'adatu, sai ni sai ƙanwata Khairiya. Ban faɗa maka ba, akwai ‘yan uwan mahaifina da suke uba ɗaya mata su uku. Gogo Gaje tana aure a Taraba State, sai Gogo Jamila da ke Kaduna, sai ƙaramarsa Anti Binta. Ita mijinta ma'aikaci ne, suna yawan zama garuruwa. Sai dai ita Gogo Jamila mahaifiyarta daban. Mahaifina su suka gaji gidan da kakansu ya rasu, shi da 'yan ɗakin su kawu Sale. Babban yayansa Innar kawu, sai ƙaraminsa Baba Sani. Su kuma ɗakin su Goggo Gaje, wani gida suka samu. ‘Yan uwan mahaifina saboda kasancewar shi mafi wadata a cikinsu, sun sanya ido a samun shi ƙwarai, sun takura wa mahaifiyarmu. Ina da shekaru 9, ranar da ba zan manta ba ita ce wani dare muna kwance da ‘yan uwana. Na farka fitsari, ba gwanin tashi fitsarin dare ba ce, amma ranar ya hana ni sukuni. Bayan na yi fitsarin sai na ji kishi ya kama ni. Na buɗe ƙofar mu na tafi kicin, na ɗauki ruwa na sha. Da na fito sai na nufi ɗakin momonmu. Sai dai wayan ba ta ciki. Ban damu ba, na hau gadonta na koma barci. Ƙara kamar harbin bindiga shi ya tashe ni firgigit. Na fara lalube, har na samu makunnin fitila na kunna. Amma duhu ya mamaye ko'ina. Saɓanin lokacin da na fito akwai wuta. Tsoro ya kama ni. Zan yi kuka sai dai ban yi ba. Na bi bango na fita daga ɗakin da lalube na shiga ɗakin mu. Ba su Anti Sa'adatu. Na fito daidai da haskowar ko'ina. Na kuma yi sa'a ganin wasu ƙartun maza su huɗu riƙe da bindigu za su shiga wurin babana. Na riƙe numfashi na, jikina na karkarwa. Suna shigewa na faɗa ƙarƙashin dining table. Gabana na masifa harbawa. Ina shiga ba da daɗewa mutanen suka dawo riƙe da babana. Suka zubar da shi a ƙasa sai numfashi yake kamar zai suma. Cikon na biyar ɗinsu ya fito, sai dai saɓanin su da suke cikin baƙaƙen kaya, fuskokinsu a bayyane. Shi wannan farar jallabiya ce a jikinsa, dogo ne mai jiki, ya naɗe fuskarsa da farin mayani. Su suna tsaye sun zagaye mahaifina, shi kujera ya hau ya zauna. Babana ya maraice yana roƙon su ɗauki duk abin da ya yi musu, amma kar su taɓa shi da iyalinsa. Ɗaya daga cikinsu ya kece da dariya. Baka da abin da za mu ɗauka Alhaji, Beauty kawai za ka fito mana da ita. Da rawar baki ya tambayi wace ce Beauty, maimakon amsa tagwayen maruka ɗaya daga cikinsu ya wanke fuskarsa da ita. Take hancin sai fashe ya fara zubar da jini. Tsoron mutanen nan ya hana ni fasa kuka. Hawaye sai suka balle mu. Wani ya bullo daga wata ƙofa da ake bi a fita waje, sai da ya gaisuwa ga mutumin da yake zaune. Ya ce ranka ya daɗe, babu sauran mutum a cikin gidan nan, ko ina na duba. Daga yaran nan biyu sai uwarsu. Ban san wasa birni, ku ƙara dubawa, ku fito min da ita. Na zaunen ya faɗa daidai da ɗagowar babana. Wane? Ya faɗi sunan da tun washe garin da abin ya faru na kasa tunawa. Na kuma kasa siffanta mutumin. Ya faɗi sunan cikin kaɗuwa da muguwa firgita. Mutum ya tashi ya iso gaban babana. Hakan ya saka suka dare ya fara zagaya shi. Alhaji Usman Alƙali, hakika ka yi kuskuren gane ni. Na taso na zo gidanka a daren nan don cika burina. Yarka Beauty Ruma ne ita boka na ya faɗa min za ta zame min tsani na cika burina. Sai na kwanta da ita zan samu cika burina. Na zama ɗan majalisa. Ka yi kuskuren cin mutunci na da na tunkare ka da buƙatar ka aura min ita.
Ina ruwana da ƙarancin shekarunta? Zan aiwatar da ƙudurina a cikin gidanka, sannan kai kuma na aika ka lahira. Tukwicin gane ni da kai. Mahaifina ya shiga tsuma, yana roƙon ya yi masa komai, amma ya fan masa ‘yarsa. Bai saurare shi ba, ya tura mutanen nan su ƙara bincika gidan nan, su fito da ni. Sai dai sama ko ƙasa ba su ganni ba. Ya ƙara matsawa jikin mahaifina kamar zai faɗa mishi wata magana. Sai zaro hannunsa ɗaya da tun fitowar shi yake soke a cikin aljihun jallabiyar jikinsa. Ban ga abin da ya ciro ba, sai dai na ga ya saka ma babana harbi tas a haƙarƙari. Wata jiya zuciya ta ƙwace min, na taka ƙafata da niyyar gudu in je ga mahaifina don na gane abin da suka yi masa. Muna kallon Indian film, ire-iren waɗannan kisan mun sha kallon su ba adadi. Kamar an haɗe na ji na koma baya na faɗi ƙasa tim. Tsoron mutanen kuma ya ƙara lallaɓe ni, sai na kasa tashi. Mutum ya dubu wurin da nake ɓoye. Yaure, motsi na ji a wajen can. Ina tunkaro ne na saki wani sabon fitsari. Waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihi saddan. Fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Na samu baki na yana furtawa. A wayan maman muke kallon wani bidiyo da ake bayar da labarin 'yan Boko Haram sun tunkaro wasu sojoji, motarsu ta yi faci. Gashi suna ɗauke da muggan makaman da sojojin nan ba su da shi. Kawai sojojin nan suka samu tserewa. Mutum ɗaya waiwaya saboda kiɗima. Ashe da sun gudu sun bar shi bai sani ba. Ya saddakar kawai ya ta maimaita wannan ayar. Har suka zo suka gefta shi, Allah ya hana su ganin shi. Yawan kallon bidiyon da muke ya saka na haddace ayar, yau kuma sai gashi ina ambatanta. Ina nan cikin rawar jiki har mutum ya iso inda nake, ya ta duba duban shi. Har kafa suna taka hannuna kamar na buɗe baki na ɓare da kuka. Sai dai ne tsit. Ya koma gurin ogan nasa ya faɗi ba kowa a wurin. Ya kaɗa kai sai ya ba su umarnin tafiya. Har suka fice ban iya tashi ba. Sai da na ji ana buga ƙofar babana ana kuka. Na gane muryoyin su Anti Su'ada ne da Khairiya. Na miƙe sai na rasa ina zan fara zuwa. Jinin da ke zuba a jikin mahaifina ya ƙara farashin tsoro na. Na wuce shi ina murzaki. Su Anti Sa'ada na gani a tsaye suna kuka. Mu muna kwance sharkaf. Na bi sahunsu muka yi ta kuka. Har sai da mai gadin mu ya shigo. Shi ma rufe shi suka yi, sai da za su tafi suka buɗe shi. Shi ya yayyafa mata ruwa ta farfaɗo, muka zauna zaman jiran safiya. Gari na wayewa jama'a suka fara isowa, mu kuma aka ɗauki mu aka bar gidan da mu. Sai yammacin ranar aka dawo da mu. Mun samu mu cikin wani hali ba ta ko iya daga ido saboda kuka. Mu ma mun sha kuka, gane mahaifinmu ya bar duniyan nan. Ni na ba ta labarin yadda abin ya faru tas, da na ƙara wayo kuma ana ba da labarin yadda na faɗi sai na riƙe a kaina. An yi zaman makoki har na kwana 7, ɗan uwan mahaifina yayansa da ake kira Inna Kawu, da yayansa Baba Sale, da kannansa Baba Sani, sun yi ƙoƙarin tattare komai nashi, sun ce su za su riƙe mana. Mahaifiyarmu ta ce za ta tafi da mu ƙasarsu ko da za su riƙe dukiyar, amma suka ƙi, suka ce nan za ta ba mu. Ɗansa gaba ɗaya Baba Sani shi ya riƙe komai a hannunsa, da yake shi ne ɗan kasuwa. Baƙin cikin irin abin da suka nuna mata a zaman makokin ya sa yayanta da ya zo daga caji, ya tasa ta tana kuka ta tafi da mu. Wasu da tafi suka kama neman kai da mu a tsakaninsu. Baba Sani aka ce tunda dukiyar mu na hannunsa to ya kwashe mu. Yadda mai faɗi ya ce shi matarsa yarinya ce, matsala za a samu ba za ta iya renon yara ba. Innar Kawu ta ce su waye yaran? Su Ari mai shekara 13 ko Ruma mai shekaru 9? Ko Kairiya da ta wuce 7? Daga ita da Ruma ƙazamin gwarne uwarsa ta tafka. Ya ce kuma dai ya za'i. Sa'adatu a bata a ɗakin ayya mahaifiyarsu, ni kuma ita Innar Kawu ta ɗauke ni. Kairiya a ba Yaya Sale. Yaya Sale ya karɓi Kairiya, Su'ada ta wuce ɗakin ayya. Ni ce dai Inna Kawu ta bani a gantale, da za ta tafi gidanta ta tafi ta banni. Sai yayar babana da suke uba ɗaya ta Taraba Gugugaje, ta ce za ta tafi da ni tana so na. Ganin daga ƙauye take suka yi sauran amincewa, sai ƙanwanta Anti Binta da mijinta yake ma'aikaci. Ita ma ta ce dan Allah a bata Kairiya, don ita ma bata da mace. Baba Sale da dama dole ta sa shi amsar Kairiya. Ya ce ta ɗauka, lokacin mijinta na Bauchi. Washe gari duk inda suka yi shirin tafiya, ni ma da tafiyar mu tafi ta kowa nisa, Asabar fara muka bar gida. Bayan Gogo Gaji ta haɗa kayana kaf, muka shiga mota zuwa Taraba. Sai dare muka isa Taraba. Zuwa lokacin gajiya ce a jikina likis, dan har kuka sai da na yi. Kafin fara kukan nawa da na motsa Gogo Gaji za ta yi min sannu, da kuma kamo ta sanya a cinyarta. Da muka sauka dole mu kwana Jalingo, sai asuba muka shiga motar Gembu. Na ga ƙudurar Ubangiji a wannan tafiya. Duk da ƙarancin shekaruna na kasa manta abin da na gani. Dan muna kawowa inda za mu haura saman tsaunuka na Mambila, motoci ne bila adadin na matafiya. Wurin ya zama kamar idan an zo wurin dole a tsaya a yi addu'o'i, a ƙara shiri. Akwai mutanen da ke zama musamman saboda direbobin da tsoro bai iya bari su haura dutsen Mambilan ba. Su zaman su haura maka da mota ka biya su. Da kuma waɗanda ke zuwan farko ba su san yadda hanyar take ba. Don wannan tsaunin sai dai kiyayewa Ubangiji. Motar duk da ta faɗa to ta tafi kenan. Don haka ana asarar rayuka sosai a gurin. Alhamdulillah.
To, 'yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyar. Kada ku manta, wannan labari yana daga cikin fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like domin ba ta damar cin wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.